Sai a hankali, amma dai zan sami ki ko da rabin su.
A gaskiya ba zai yi ba. Hajiya, kuɗi na zaki bani, wallahi asi fucika ba zai ciwo a cikin kuɗi na ba. Ki haɗa min kuɗi na gaba ɗaya ki tarkata ki bani. Akan me kura da shan duka gardi da kwashe kuɗi.
Saurara ki ji. Rawa zan yi kuɗin su zubo in baki? Wannan tunda kika kawo min ita a kwance take ba ta da lafiya.
Hanni za ke kin san wace Amira, kin san wace ni, kin san masifata da bala'i na, kin san halina. In baki ji ba kin gani, in baki gani ba kin ji. Da ki taba ni wallahi gwara ki je ki rungumi transformer ko ki rungumi babban mota, ki san bala'i da masifa kika taro wa kanki. Na fi ƙarfin ki, na gaya miki.
Sannan kin da mutane da mutane maganan kuɗi kuɗi, ai ban yi tsammanin zaki min haka ba.
To na ka miki mara lafiya shikenan sai a ci za a rigen kuɗi ko ba za a bani kuɗi ba. Wannan rashin lafiya kaddara ce daga Allah, Allah ne ya ɗora mata. Kawai ki bani kuɗaɗe na.
Saboda
Daina tofo min yawu. Yawu, ki daina tofa min yawu. Ki koma gida ki je ki ƙara yin brush. Sannan ki dawo ki zo kina min bala'i.
Saboda ke kuɗi ne a gaban ki kawai ba mutunci. Duk abin da muke kin sa kafa kin shure shi. Business ɗin nan kullun cikin yin sa muke, amma yanzu yan kuɗin da ba su taka kara sun karya ba sun sa kin rufe ido.
Wallahi ko sisi ba za ki cire a kuɗi na ba sai kin bani kuɗi na duka gaba ɗaya yau.
Kuma ba za ku tashe ta ba?
Mu tashe ta? Ki rufa mana asiri.
A'a, ba za mu iya tashin ta ba gaskiya. Ku kuka za ku iya wannan wahala, tunda za ku iya, ni ma bacci na zan je in.
Ina tsoron zamana da matan nan a cikin gidan nan saboda na fuskanci matan nan makircinta ya fi ƙarfi na. Ina duk makirci na matan nan ta fi.
Wai Hajiya Adama?
Ita.
Haba. Ai Adama alheri ce. Zaman Adama a cikin gidan nan alheri ne kamar yadda na gaya miki.
Hajiya, karɓi nan. Karɓi nan. Wanka zan yi, zan fita in je wajen sana'a.
Ya gama ake bugun Abuja dole in karɓe da wuri. A guje kuwa zan karɓe A ya fito da ita ko.
kuwa. In shiga kenan.
Atika! Matan da baki da shi babu komai. Ni na san matakin da zan ɗauka a kanta. Idan ya so kowa sai ya ji a jikinsa wallahi.
Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Wanka zan yi. Yanzu waɗannan kucakan yaran shine zan je in bi layi da su? Allah ya kiyaye.
Kucakai? Ƙwarai. Ba Adama, ai tun da kika shigo gidan na gaya miki da da yaran nan ba bambanci. Wallahi duk ɗaya kuke.
Kai!
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Shaidanu, annamimai, munafukai. Ta Allah ba ta ku ba wallahi tallahi.
Hajiya.
Munafuka annamimiya, annamimancin naki wanne ne ban sani ba. Ke kuma Lara kin ban kunya, kin ban mamaki. Na yadda da ke zaki ci amana ta.
Kai Hajiya. Ba fa zancen gidanki muke ba.
Ke, wai ke kin san hakkin mutane kuwa? Kin san masifar da ke tattare daga cikin hakkin mutane? To Allah baya barin zalunci. Idan ka ci hakkin mutum wallahi kwance kabari ba kai saka yi shi ba wallahi lafiya. Ba tsawa ta ci ta baki tsoro ba? Ni ɗin nan Hajiya, na ci Tafa, na ci Lagos, na ci Alaba Rago, na ci Ogere, ba a banza nake a zaune a Kano ba wallahi. Adama.
Na'am.
Ba wayannan yake takama da su ba?
Su.
Wayannan ko?
Kwarai.
Su wannan. To wallahi su kin ban min gida. Tattare su ki ban min gida.
Kai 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 kai. Hajiya!
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye.
Allah na kwana. Tashi lafiya. Alhamdulillah. Masha Allah. Ashe an yi taro kuma.
Wallahi tallahi an yi hidima.
Ya Allah sanya alkhairi.
Amin doctor.
Sai dai a yi haƙuri ba mu samu ziyartar bikin ba.
A doctor, ai ku babu matsala a tare da ku. Saboda me? Saboda ku al'umma kuka sa a gaba kuke taimako.
Gaskiya ne.
Saboda haka dan an yi wani taro ba a gan ku ba, to ai wajibi ne a yi muku uzuri saboda kun tsaya ne za ku sauke wani nauyi da Allah ya ɗora muku. Ai ba komai. Sannan kuma dokta muna godiya an ga sako.
A yi haƙuri ma da abin da aka gani da Allah. A yi haƙuri. Eh, a yi haƙuri.
A wannan ai sun isa, Allah saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ke, me nake gani haka? Ban gaya miki cewa gidan mijinki shine gidanki ba? Shin ban gaya miki cewa baki da ɗaki a cikin gidana ba? So kike ki zuba min da mutunci?
To ki yi hanzari maza ki koma ɗakin mijinki, in ba haka ba ranki ya ɓaci.
A akramakallahu, ai haƙuri mu saurare ta mu ji da abin da ta zo da shi.
To me yake tafi da ke?
Abba, mun je wajen gwaji ne ni da shi, shine aka ce ina da infection. Ya kai matakin da ba zan iya aihuwa ba. Sannan shi da kansa ya ce wai kaina ba gashi. Kuma wai an cuce shi da ba a faɗa mai tun farko ba. Shine kawai ya ce ya gaji, kawai in taho gida.
Dokta, dama da za a yi bikin nan yaran nan ba su zo wajenka ba?
Ko kaɗan.
Kafin wata ɗaya da yin bikin nan, ina na ce ku je?
Na'am baba, cibiyar Alkausar.
To ina kuka je? Ina kuka je?
Lokaci bai kure muku ba da dukkan wanda Allah ya jarabta da matsalar rashin haihuwa. Ku zo cibiyar mu ta Alkausar da ke cikin garin Kano da ke Zuro ta Hausawa Sabon Titi. Mun yi ma masu ciwon istimina'i tanadi na musamman duk domin samun warakarsu. Da kuma dukkan nau'in ciwo da yake damun ku. Insha Allah kuka zo wannan cibiya ta mu ta Alkausar, za ku samu waraka da izinin Allah.
Ko kuma cibiyarmu da ke Kaduna a cikin Central Plaza, inda ke kallon Mangal Plaza kusa da UBA, saman Bene C10, domin samun ingantaccen maganin ciwon HIV wanda za ku sha ku warke cikin sauri da izinin Allah.
Na yi kuskuren ƙin zuwa na cibiyar Alkausar. Ina kira ga mata 'yan uwana, kar ku tafka irin kuskuren da na tafka. Ku yi ƙoƙari ku je cibiyar Alkausar domin ku kula da lafiyarku.
Muna ba da maganin infection da kuma na zubewar gashi da dukkan wani nau'in magunguna da ya shafi 'ya'ya mata domin gyara zamantakewar aure.
Cibiyar Alkausar Islamic lallai sun zagaye duniya.